Salamu alaikum yan uwana maza da mata, don girman Allah, wanda duk ya ji wannan sako na ya tura shi har inda nake nan gasu, don girman Allah. Yau sako na shine iya ga likitocin ƙasar mu ta Nijar. Likitocin ƙasar mu ta Nijar, yan uwa musulmi suna kuka da ku. Yan uwa, ana kuka da likitocinmu na Nijar, musamman waɗanda ke kuka da likitocin ƙasarmu ta Nijar su ne masu 'yan motuna. Wannan saƙo dole in bayar da shi, domin idan ban bayar da shi ba, na cuci kaina, na cuci al'ummar ƙasata. Domin al'ummata matasa suna kuka da likitocin ƙasarmu ta Nijar. Wane kuka suke yi ga likitocin na Nijar? Shine idan aka samu akasidan na moto, likitocinmu ba su kulawa da wanda moto ya yi akasidan da shi. Ko da ran shi za shi ɗauke a wannan lokaci, ba za su kula da shi ba. Menene ya ka hakan ga? Shi mai ɗan moto ba shi da daraja ne cikin ƙasar Nijar ko menene? Bai inganta ai mishi aiki ba idan moto ya kada shi ko menene? Ina kira ga likitocinmu na Nijar, da Allah su sauya wannan al'amari nasu. Idan moto ya kada matashi, wai she a ƙema matashin aiki, she in ya galabaita an ga dama a aza mishi hannu. To wannan abin daidai ne ko kuskure don girman Allah? Ina kira ga hukumominmu na Nijar masu dubun albarka su duba muna kan wannan matsala. Wai menene idan moto ya samu akasidan da ɗan adam ba a zahin kula ma wannan matasa da motuna ke kayan duwa? Akasidan ba su suka kawo kansu ba, ba iya ba su iya motuna ba ne Allah ka musu akasidan. Kowane tsuntsu ana jaraba shi da wani da nashi istila'i ne. Amma wannan kuka da matasa ke yi, idan moto ya kada matashi ko ba matashi, idan moto aka ce moto ne ya kada dan adam, aka kai shi likita, ba a zahin kula shi. Menene yasa hakan ga? Wallahi yan uwa yan Nijar matasa suna kuka da wanga abin. Ana kuka da abin idan moto ya kada mutum ba a zahin kula shi, balanta a yi mishi aiki, sai an ɗibi dogon lokaci ba a kula ba. To menene ya ka hakan ga? Kayan aiki ne babu, ko shi mai moto bai cancanci a kula da shi likita ba ne, ko menene? Haza wassalam.